Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda yake bibiya karatun Dr. Idris Dutsen Tanshi a baya a social media, inda daga bisani da kadiyar nan ta taso na yaƙin Isra'il da Palestine, da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito yake kushe Falastinawa da nuna cewa su ma ba akan gaskiya suke ba da sauransu, ya fito ya bar tafiyar Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yanzu haka wannan ɗalibi ya fito ya ƙara baje Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da nuna masa cewa sam bai san ma abin da yake faruwa tsakanin Palestine da Isra'ila ba, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi a wasu huɗubar sallar Juma'a ya fito ya soki kuɗaɗen da ake haɗawa na tallafawa Falastinawa da ake ƙoƙarin tura musu da shi don a taimaka musu da guzurin abubuwan da yake faruwa tare da su, inda a yanzu haka malamai daban-daban suke a kan mambarurruka daban-daban suke kira ga al'umma a taimaka musu, wanda Sheikh Gumi, wanda Dr. Ahmad Gumi shi ta ɓangaren sa ma har an haɗa kuɗaɗe da yawa wanda zuwa yanzu an fara tura su ga Palestine, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya fito ya soki wannan abin, inda wannan ɗalibi ya nuna ya fito. Yanzu za mu haɗa ku da wannan ɗalibi a ji ya ce ya fito ya warware za Dr. Idris don nuna masa gaskiyar lamari ga halin da ake ciki, sakamakon shi ne ma bai san abin da ake ciki ba. Saboda haka wannan ɗalibi ya nuna cewa ya kamata Dr. Idris ma ya daina sa baki a cikin wannan lamarin na Isra'ila da Palestine. In Allah ya yanzu ku kasance tare da mu don jin yacce wannan ɗalibi ya warware zare da abawa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. To malam, wannan magana da kake yi ba gaskiya ba ne. Kuma ina tabbatar maka, ina ƙara tabbatar maka, zuciyarka ba ta da kyau. Akwai baƙin ciki da kuma rashin sanin ya kamata tattare da kai. Tunda duk wani abun alkhairi da wani zai aikata, matuƙar ba kai ka ƙirƙiro shi ba, kai ka aikata shi, kawai ba daidai ba ne. Maganan taimakon da Dr. Ahmad Gumi ya gayyaci jakadan Palestine ake tattara musu, da ka ce wannan taimako ko da an bayar ba zai kai ga Hamas ba, tunda Hamas da PLO ba shiri suke yi ba, wannan maganan banza ne, kuma ka jahilci batun ma maganan rikicin Falasɗinawa da Isra'ila gaba ɗaya. Taimakon da ake badawa ba wai ana badawa ba ne a kai ma Hamas da sai makamai ko magunguna ko abinci. Taimakon da ake tarawa, ana tarawa ne saboda Falasɗinawa yara da mata da aka jikkata, hali na rashin magani da abincin da suke ciki. Taimakon da duniya take bayarwa gaba ɗayanta ba wai ana bayarwa ba ne a kai ma Hamas su mayaƙan su ci abincin ko kuma maganin su yi amfani da shi. A'a, wannan ƙungiya ta Hamas, duk wani shirin da kake tunani tana da shi. Tana da isasshen abinci da magungunan da za ta yi amfani da shi ko da a ce wannan yaƙi zai ɗauki tsawon shekara 1 ko 2 ne, da shirinsu, saboda sun san duka irin matakan da Isra'ila za ta iya ɗauka a kansu. Saboda haka suna da isasshen shiri. Kuma taimakon da duniya take bayarwa gaba ɗaya ba a ba da shi saboda Hamas, ana ba da shi ne saboda Falasɗinawa yara, mata da kuma tsofaffi da rikicin ya shafa. Duk wani matashi a yankin Gaza yana da military training. Duk wani matashi, shi yasa da wuya ka ga matasansu rikicin harin da Amerika take kaiwa yana shafan su, sai dai ɗaiɗaiku, sai dai yara da mata, saboda da yawa a kashi 100 na matasan, kashi 75 suna bakin daga, suna wannan gwagwarmaya. Saboda haka wannan taimako ana bayarwa ne a siya ma yara da mata abinci da magani, ba wai ana bayarwa ba ne saboda Hamas. Ita Hamas, bari in gaya maka, Hamas da kake gani, kamar yadda ka ce ko da an kafa gwamnati a yankin Palestine sun samu 'yancinsu, Iran ne za ta juya wannan gwamnatin. Eh, tabbas Iran ne za ta juya, saboda gwagwarmayar da Hamas take yi, ma kuɗi da makaman da take amfani da su daga wajen gwamnatin Shi'a yake fitowa. Ku gaba ɗayanku masu ikirarin ma sunnan, Shugabannin masu ikirarin sunnan, banda wayo da Amerika da ƙawayenta ta muku na ku mai da ƙasashen ku wajen yawon buɗe ido, akwai a zo a yi saɓon Allah, a saɓa ma Allah da ikirarin ku shugabannin sunna ne, ba abin da kuke yi. Amerika da ƙawayenta ta yaudare ku, kun mai da ƙasashen ku center of tourism. Ko yanzu haka Saudiya tana gina The Line. The Line ɗin nan wajen yawo ne na buɗe ido. Tana kwaikwayon Dubai. Qatar ta kwaikwayi Dubai ita ma. Wannan World Cup ɗin da ta gayyato wannan World Cup ɗin ne, ta kashe wannan kuɗi saboda a zo a ga yadda ta ƙayata ƙasarta, a dinga zuwa yawon buɗe ido. Wanda America kuma ita ta concentrating a wajen ƙere-ƙeren mugayen makamai. Wanda ku kuna can sai a shekara 30 ana gina ƙasa, ana ƙayata shi, ita kuma America a rana ɗaya sai ta ƙera makaman da zai destroying wannan aikin na shekara 30. Kuma a duka wayannan ƙasashen naku da kuke kirarin ku malamai shugabanni na sunna ne, kuma koyi da sunna kuke yi, ku gaya min ƙasan da take iya gudanar da batun tsaronta ba tare da sa hannun America ba. Saudiya ne ko Dubai ɗin ko Qatar? Duka babu. Saboda haka idan ku da kuke ikirarin sunna za ku yi imani ku gaskanta musuluncin da kuke yi, ku yi koyi da 'yan Shi'a, ku gaskanta aƙidan da kuke ikirari kuna kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san irin gwagwarmayan da ya yi wajen tabbatar da addinin Islama. Ba bacci ya yi ba, ba yana zaune ba ne yana shan shayi, yana shan AC muka kai ga matsayin da muke a yau. Gwagwarmaya aka yi da makamai, kuma musulunci bai yarda da wulaƙanci da cin kashi ba. Yau wani wulaƙanci ne ba a ma al'ummar musulmi a yankin Palestine? Masallacin Kudus fa, Kudus, Isra'ila sai lokacin da ta ga dama ta bari a yi sallah. Duka kuna gani, wani mataki aka yi ƙoƙarin ɗauka? Babu. Ashe ko wannan Shi'an ta fi waɗanda shugabannin da suke ikirarin su sunni ne gaskanta aƙida, tunda ita ne take ƙoƙarin ganin cewa ta yi abin da za ta kare al'ummar musulmi da kuma mutuncin musulunci a gun waɗannan Yahudawa. Ku ba kwa yi, ku ba kwa yi. Yau a ƙasashen musulman nan gaba ɗaya masu ikirarin suna, ka gaya mun ƙasan da take ƙere-ƙeren makamanta da kanta. Babu ita, sai dai Iran. Iran ne kawai. Duka ku kun mai da hankalinku wajen mai da ƙasanku wajen yawon buɗe ido. To the same yanda wa'annan ƙasashe na ƙasashen da shugabanninsu ahalin sunna ne, ba abin da suka mai da hankali, ba su mai da hankali wajen kare addini da mutuncin addini ba. Haka kai ma da kake nan Bauchi, baka mai da hankalinka wajen me za a yi a ciyar da addinin musulunci gaba, a koya ma mutane addinin da kuma san addinin ba. Kai ka mai da hankalinka ne iyakacin karatunka kenan raddi, raddi da kuma sukan ayyukan alkhairi da wa'yansu malamai suke yi, matuƙar ba kai kai ba, kawai ba daidai ba ne. Raddi kawai, kai dai kawai raddi. Duk abin da wani malami ya yi ba daidai ba ne, kai ne ka san daidai. To kamar yadda wayannan shugabanni ba su mai da hankali na ƙasashen masu ikirarin sunna, ba su mai da hankali wajen kare mutuncin addini da darajarta ba, haka kai ma Dr. Idris Dutsen Tanshi baka mai da hankalinka wajen menene za a yi a haɗa kan musulmai mu zama tsintsiyanmu tsintsiya maɗaurinki ɗaya don fuskantar ƙalubalen da ke gabanmu a Najeriya ba da ma yankin Afirka gaba ɗaya. Duk masifan da ake fama da shi na rashin tsaro da kuma cin mutuncin addini da kuma rashin haɗin kai, duka kai ba ƙoƙarinka ya za a haɗa kai ba. Wallahi kai kullum ƙoƙarinka ya za a yi raba kan al'ummar musulmai. Ka yi yaƙi da Shi'a, ka yaƙi Tijjaniya, ka yaƙi Kadiriya, ka yaƙi ɗan Basalafe ɗan uwanka, ka yaƙi ɗan Izala. Kuma a haka wai kai kana ganin kai akan daidai kake, kana kira ne zuwa ga jaddada musulunci na gaskiya. Kai ne kawai ka san musulunci na gaskiya. Ba siyasa, ba komai al'amuranka, ba wayo, ba ilimi, ba hankali. Ka zo kana ma mutane kamar ka ajiye wani, dole sai an saurare ka, kuma dole sai an yi aiki da abin da kake faɗi, ko kuma dole sai an fahimci manufarka, dole dole.
Wallahi akan wannan rikicin na Falasɗina baka san komai ba, ba abin da ka sani. Kuma ma gara ka ja bakinka ka yi shiru. In za ka mutu, wallahi ba wanda zai fahimci wannan abin da kake ƙoƙarin fahimtar da mutanen. Salamu.
To, alhamdulillah, tsohon ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan aka saurara yayin da ya fito ya warware Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da ƙalubalantar kuɗaɗen da ake haɗawa don tallafawa Falastinawa da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi. An ji yacce wannan ɗalibi ya fito ya bayani dalla-dalla da sauransu. Mu dai fatan mu a nan muna ci gaba da addu'a Allah ya ɗora Palestine a kan Yahudawan Isra'ila. Allah Ubangiji ya ba wa Hamas da Palestine nasara akan wa'annan azzaluman Yahudawa 'yan kama guri zauna, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.